Za ka yi?
Ban gane yi mata ba. Me yake nufi? Ah! Ke ba ki ɗauki wannan nasiha mun ɗauka.
Kai dai mai gida akwai ka da gardama wallahi kamar
Yarinya da
Mola. Ke ma nan yanzu tuya zaki in bursta ki tas.
To dama mu abin da ya kawo mu garin nan kenan. Mu 'yan bautar ƙasa ne, abin da muka zo mu faɗakar da mutane. Wannan ba shine magani, gishiri baya magani. Sai cutar da yarinyar nan da za ka yi. Abin da yake magani shine ka tsaftace muhallinka, ka tsaftace gurin da za ka kwanta, ka tsaftace komai da komai naka.
Ato.
Ka fahimta? Yanzu ma ka ɗauke ta kawai ka kai ta asibiti shine magani.
To.
Dan Allah.
To.
Baba, this one is not good oh. Carry and go hospital.
Ta ce ka ɗauke ta ka kai ta asibiti.
Ita arniya ce kenan wannan ko?
Ba arniya ba ce, Kiristan ce.
Sorry baby, yeah.
To.
Baba, don't eat meat.
To.
Don't eat bush meat. He is not good.
Ta ce wai kuma banda cin naman da bai dahu ba da kuma nama wanda aka kawo daga daji.
Just now, carry the baby, carry am hospital.
Ai yarinya shekara ta 40 a Ingila. Ai turancin ne ban fara ji ba. Na dawo Liberia na shekara 6.
Yawwa, dan Allah a kula.
Ba komai. Kirke min yarinya nan.
To.
To Alhaji, za mu tafi.
To madalla.
Dan Allah a yi amfani da shawara.
To insha Allah.
Bye bye baba.
Insha to madalla.
Bye bye.
Madalla.
Sorry baby.
Madalla.
Bye bye.
Madalla. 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 Ka ci kai.
Abin da nake gaya maka.
Eh, ba ni na ji kin ji, ai ni ban ji ba.
To.
Ke ji ka ga wai yan mata kamar wannan. Wai wasu suna mana Allah. Wai yan bauta kasa. Ga bauta Allah da jama'a ki. Kuka ki sai suka shiga bautar kasa. Kuma mu abin mu da Ebola sai aka yi mai wankan gishiri.
Da gida Allah ya shirye.
Zan ga uban da zai hana wankan gishiri. Allah zan ga uban da zai hana wankan gishiri. Allah kun gane ba.
Wato Allah ya baka nasara.
Na'am.
Allah ya albarkaci garin nan na.
To alhamdulillah.
Akalla ba a kasara ba, duk wayewar garin duniya zaka ga baki 20, 10 sun shigo garin nan sun fita.
To ai ka san dama a al'umma kullun duk garin da babu bako baya ci gaba.
Ai ga jami'an gwamnati nan ma.
Wa alaikum Sannan ku da zuwa.
Alaikum salam. Sannan ku da zuwa.
Sannan ku da zuwa. To ai yan bautan kasa ne ko?
Ko ga sunan dai ranka ne. Jami'an gwamnati ne.
Sannan ku da zuwa.
Muna lafiya. Muna lafiya. Madalla. Malama sannu da lafiya. Muna lafiya. Ya aiki? Madalla.
An gaishe ku jami'an gwamnati.
Ranka ya daɗe, mu dai yan bautawa ƙasa ne.
Na'am.
Shi kuma wannan ma'aikacin lafiya ne.
To.
Yawwa. So muna da labarin abubuwa ne da suke ta faruwa, muka ce to ya kamata mu zo don mu sanar da ku cewa wannan abubuwa da ake ba daidai ba ne.
Na'am.
Mun samu labarin cewa an ɗebi gishiri an je kogi an zuba, mutane an shiga ana ta wanka saboda wannan ciwon Ebola ɗin.
Gaskiya ne.
To wannan abin da ake gaskiya mai ranka daɗe ba daidai ba ne, ba shine tsari ba.
Na'am.
Yawwa. Ko wankan gishiri ko shan gishiri ko wani cin namijin goro duk ba shine abin nan ba.
Na'am.
To mun zo ne dai mu ƙara wayar da jama'a kuma mu gaya wa cewa mutane wannan abubuwan da ake ba daidai ba ne.
Na'am.
Amma ga shi ma'aikacin lafiya zai ƙara jaddada muku bayanin yadda abin yake.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Sunana Dr. Garba.
Na'am.
To mun samu rahoton cewa an kai gishiri kogi an zuba mutane su wanka su sha.
Wata guda aka zuba.
To nan gaskiya ba ka'ida ba ne.
Mun yi abu sa kuskure.
To wannan gishirin da ake wanka da shi ake sha da wannan namijin goron da ake ci, wato yana haifar da illa
Na'am.
ga ɗan adam.
Illoli.
Saboda haka wannan ba shine fa'ida ba. Abin da ya kamata a yi, kariya ya kamata a nema.
Na'am.
Saboda haka ya kamata ku neme mu mu ma'aikatan lafiya domin mu ɗora ku akan hanya. Cewa akwai mun tanadi gurare waɗanda idan kun samu mara lafiya a gaggawa a kai mana su.
To.
Saboda haka kuma ya kamata a sanarwa mutane cewa dalilin da yake kawo wannan cutar sakamakon cin biri da jemage Da sauran namun daji shine ke haifar da wannan cutar.
da sauran namun daji.
Galadima dama ka ji kai.
Saboda haka ya kamata a sanarwa da mutane idan mutum kamar idan kuka gaisa da mutum ya kamata ka wanke hannunka. Abinda muke umarni da shi, muke so a yi umarni a gaya wa jama'a tsaftar jiki da tsaftar muhalli.
Daga zarar an samu mara lafiya, ya kamata a gaggauta kai shi wajen hukumar lafiya domin a duba shi.
Alhamdulillah.
An gama insha Allah. An gama insha Allah.
Ranka ya daɗe.
To, malam.
Gare mu ɓangaren mu mata, insha Allah za mu ringa shiga gidaje domin faɗakantar da 'yan uwanmu mata.
To Allah ya baka nasara, ka ji fa. Izini suke nema, suna so su zaga gida-gida su wayarwa da jama'a kai akan wannan wankan gishiri.
To alhamdulillah.
An gama.
To alhamdulillah. Abu a zaga. Duk abin da yake ai umarni a ce mun bada umarni a zaga a faɗakar abubuwan da muka yi da an yi abu sa kuskure. Tunda an yi abu sa kuskure, yanzu a zaga a faɗakar. Idan an samu wata turjiya, a zo in haɗa ku da mai unguwa tage.
Ai Allah ya baka nasara, tunda na ji a radio an ce je mage da biri da ake ci, nace to mu alhamdulillah nan haka mu ba ma cin sa.
Mun ba ku umarni kamar yadda kuka zo kuka nema a zaga a faɗakar a gaya wa mutane abin da ya kamata. Allah ya saka da alheri.
Allah ya baka nasara, in sun samu tarnaki su dawo.
A dama da kun samu wani matsala a zo Ya samu mai unguwa tage sai a tura ku da shi.
Duk gidan da kuka samu tarnaki, a zo a yi bayani.
Eh, a zazzaga. Eh, to Yawa, to
Ko zafi kenan.
Wannan shine abin da ya kawo.
Mun gode.
Ranka ya daɗe, a huta lafiya. Ka lafiya.
Amsa kira na ka zo sahibina, ina jiranka. Zuciyata aminta kai ne kaɗai madubin da zana duba nai walwala. Taho taho, kar ka bar ni baya.
Lokaci yakan yi nuni a zamanin dare bai zato ba, ƙaunar kice ta kama jini na ta samu gurbi a zuciyata.
A'a, lokaci yakan yi nuni a zamanin da rai bai zato ba. Ƙaunar ka ce ta ratsa jini na ta samu gurbi a zuciyata. Eh, hanzari ba za na yau ba, inda kake a nan na kwana. Da gwanin ka kake rawa ka samu gurbi a zuciyana. Zamani da lokaci naka ne sirri na raina. Tafiyar da kai na zaɓa har abada ba za na sauya ba. Aha, la la la.
Lokaci yakan yi nuni a zamanin dare bai zato ba.
Ƙaunar ka ce ta ratsa jini na ta samu gurbi a zuciyata.
Zamo jinin jikina, in ba bike ba za na motsa ba. Harafin da zan fitarwa zana so ki zo ki yo karɓa. Zan sanar.